Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ramadan Karim. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da yake cikinsa ya amshi kuma ibadunmu. Na sha albarka a wurin shi tare da alƙawarruka idan har na daure ina faranta mishi rai kamar yadda yake so da ni. Washe gari shi ya tayar da mu da asuba don na kula ashe mutum ne mai yawan addini sosai shi. Dan wani lokacin sai dai in farka cikin dare in gan shi yana sallah ko karatun Alƙur'ani mai girma a cikin dare. Wannan shi ake ma karin maganar kar ka yi wa mutum sharri da abin da ka gani a fili, don baka san zahirin shi ba ko shi waye. Bayan mun idar da sallah yana zaune yana karatu na nufi ɗakina na fara kimtsawa kafin in fito in gyara falo har zuwa kicin ɗin da sauran wurare a gida. Ɗan tsamin da jikina ya yi a lokacin bai sa na biye wa haka ba. Cikin dauriya na mayar da gidan tas cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ɗaki na koma na yi wanka na saka ɗaya daga cikin rigunan da ya siyo min daga tafiya. Rigar bai da nauyi yana da ɗan daɗin sawa don rashin nauyin shi soft yadi ne sosai. Ban jima da fitowa daga ɗakin ba shi ma ya fito muka zauna muka yi break. Yau sai satar kallo na yake ina kawar da idona don kunyar shi nake ji a lokacin. Wayar shi ya yi ƙara a daidai lokacin da muka kammala karyawa. Ya ɗan ɗauka cikin basarwa. ‘Yar shi Queen ce a wayar, ban san ita ba ce sai lokacin da na ji ya ambaci sunanta ɗin. Ɗan ɗago kaina ina kallon shi ban dai ji me take faɗa mai ba sai murmushin da na ga yana yi ne. Ya sa na gane wani abu take mai albishir da shi. Abin da na ji ya ce ya sa na miƙe don ba shi guri su yi wayar. Cewa I soon came to see you, Queen. Kenan zai tafi gurin matar shi na ce a raina. Ashe haka mata ke jin kishin abin da bai kai ya kawo ba a fannin kishi. Sai da na je ɗaki na kwanta ina ta sake-sake a raina kafin in tambayi kaina a ƙarshe. Ke yanzu kishi kike ko mai Fatima? Ɗan murmushi na a fili na ce kenan na fara kishin Mary ko me a raina. Matar da na zo na samu da mijinta har yaushe na fara kishinsa a raina. Lafiya kika dawo nan? Muryar shi na ji a kaina na ce ba komai ina dai son in huta ne na dawo ɗaki na kwanta. Kamar bai yarda da abin da na faɗi ɗin ba don irin kallon da na ga yana min a lokacin. Zama na ga yayi bakin gado nawa yana faɗin Queen ta kira ni yanzu ta ce suna da biki a makarantarsu da za su yi tana kuma buƙata na a wurin. Allah ya kai lafiya na ce. Ban bari ya ci gaba da magana ba lokacin na ji ya ce amma ai ba yau ko gobe na ce miki zan je ba ko? Idan zan tafi ma ai tare za mu da ke ko? Na ce a'a yaya ba zan tafi ba gaskiya. Ya ce saboda me? Ba ni na gayyace ki ba? Gaskiya ba zan tafi ba don su ma suna son kaɗaicewa da kai a lokacin. In na yi hakan kamar na shiga haƙƙinsu ne ai. Wane kuma zance kike son kawowa? Tare za mu tafi don akwai abin da zan yi a can idan mun je. Yaya? Na katse shi ya jiyo yana kallo na don jin abin da zan faɗa. Su ma fa suna da haƙƙi a kanka ka sani. Don haka ni ba zan je ba don kada matarka ta zarge ni da hana mata mijinta ya ba su kulawa. Sannan kuma ka sani ita Mary na kula ba ta son kusancina da ‘yarta don wani nata fahimtar. Don haka ina roƙonka da ka bar ni nan. Allah ya kai ka lafiya. Ido ya tsira min da nake magana a zuciyar shi yana faɗin yarinya sai ka ce wata babba da iya jera kalamai haka. Miƙewa yana faɗin tunda na sa ki abu har kin kai ki fara min musu ai shi kenan. Yaya ba haka ba ne gani dai na yi zan takura musu. Zan takura musu iyalinka ne fa suna buƙatar kulawarka a yanzu. Fita ya daga ɗakin ba tare da ya furta min wani abu ba. Ajiyar zuciya na sauke ina mai ci gaba da tunani a raina. Na sani zuwa na tare da shi zai iya haifar da wani fitinar a tsakanin shi da Mary duk da dai Mary bata san akwai aure a tsakanina da shi ba amma tana zargina don bata ɓoye min ba a ranar da muka kai musu ziyara asibiti. Shi ne ganina na ƙarshe da ita har zuwa yanzu ɗin ba mu ƙara haɗuwa da ita ba. Don a cikin faɗan su ranar Mary ke faɗin ta fahimci tun zuwa na ƙasar abubuwa suka canza a tsakaninsu. Ko da nake yarinya ai ya kamata in fahimci me maganar take nufi da ni. Tun ina tunani har barci ya ɗauke ni dama ga gajiya a jikina. Nan na samu na sauke gajiyata sai azahar na farka. Dan alam ɗin da ke kuka a ɗakin. Har na yi sallah na idar na ɗan ƙara gyara jikina na sauko ƙasa ban ji ɗuriyar yaya a gidan ba. Ashe ya fita ne lokacin ina barci ya tafi gidan shi. Dan yana yawan zagayawa gidan ya duba.
Ya duba, ya ɓata lokaci a gidan. Ya ɓata lokaci a gidan yana gudanar da wasu ayyukan shi. Ban taɓa zaton ma yana zuwa ofis ba sai ranar da na ji suna waya da wani abokin shi. Tafiyar Yaya America ya sa na fahimci irin shaƙuwar da muka yi da shi a yanzu. Dan sai na ji gidan ya koma min ba daɗi gabaki ɗaya, ko saukowa ban son yi ƙasa. Dan ba ƙaramin koya min shaƙuwa da shi ya yi ba a ɗan kwanakin da muke zaman gidan. Dole na karaya daga sanyin shi kuma yana more auren shi. Mary ta yi mamaki ƙwarai a yadda ta gan shi ya murje ya yi kyau sosai, ba wani alamar damuwa a ran shi. Ko kusa da ya nuna hakan. Abin da ya daɗe yana ba ta mamaki a ranta, inda ta fara zargin shi ko ya fara neman mata ne da har ya iya share ta haka na tsawon watanni. Ta so fahimtar wani abu tare da shi na yadda ya nuna mata in har za ta kawo mai rigima ne zai iya komawa abin shi. Inda ya fito bai zo don ita ba, don 'yarsu ya zo. Wannan kalamin nasa ya ɗaga wa Mary hankali, sai dai bata yarda ta nuna mishi a fili ba. Ta bar wa ranta abin da ta shirya yi kawai. Ta samu ta lallaɓa shi, to ita ma ta yi missing ɗin shi sosai, ƙarfin hali kawai take da rashin su. Har lokacin da ya rikici aƙidar 'yarsu yana nan a tsakanin shi, dan ya ma samu 'yar ta ƙara juyewa gabaki ɗaya irin abubuwan da ya ga tana yi ɗin. Tun lokacin da ya isa ƙasar ya kira ni don ya ji lafiyata, na ce da shi ina nan ƙalau, sai dai gidan babu daɗi da baya nan. Ɗan murmushi na ji ya yi yana faɗin, gidan ne babu daɗi yanzu ke da kika matsu na baki gidanki a da can baya? Na ce ai ban taɓa faɗin hakan ba ko lokacin. Ya ce Zara, na amsa da na'am. Ya ce in tambaye ki mana. Ina jin ka ai. Ya ce in na ce miki a yanzu so na kika fara yi za ki yarda? Na ce ni dai ban sani ba. Na ji ya yi murmushi kaɗan ya ce ki yarda da magana ta Zara, kin fara sona ne har kike ganin gidan idan ba ni ba daɗi a yanzu. Na ce ni dai ban sani ba, ban ma san wani abu so ba ni a rayuwata. Ya yi murmushi tare da faɗin za ki sani a sannu me so yake nufi. Na ce ban damu da in sani ba a yanzu tunda ban san yadda ake yin shi ba. Ya ce kin san shi ai ko yanzu, a da kin taɓa sanin aure ya fi komai daɗi a rayuwar bawa? Yaya zan yi in san haka yaya bayan ban taɓa aure ba sai yanzu? To ki sani aure ya fi komai muhimmanci a rayuwar bawa. Kin san me yasa na ce haka? Na ce sai ka faɗa min yaya. Wataƙila in fahimce ka yanzu. Aure shi ne cikar kamalar mutum. Aure shi ke haifar da farin ciki da nutsuwa. Ga uwa uba ribar da aure ke haifarwa ta samun zuri'a, ma'ana magada. Zara, zan so a ce kin cika min gida da ‘ya'ya kyawawa kamar ki. Idan hakan ya kasance zan fi kowa alfahari da hakan. Zara, a yau da na zo na ga Queen a cikin wani yanayi na aƙidar Ahlul Kitabi, na yi baƙin ciki da nadamar samuwarta ta tsatson Mary. Da sauri na ce yaya ka bar faɗin haka, addu'a bai bar komai a rayuwa ba. Wataƙila har uwar ta gane hanyar gaskiya nan gaba. Ba alamar hakan ga Mary Zara. Mary iyayenta ba za su bar ta ta musulunta ba. Da farko na ɗauka zan iya juyar da Mary zuwa aƙidata. Sai daga baya na fahimci wani abu, duk inda ta sa ƙafa iyayenta na biye da ita don kada ta sauya ba tare da saninsu ba. Tausayi yaya ya bani da yake wannan magana, na yi tunani ya je ya samu wani abun ɓacin rai ne a game da su a can. Tunda har ya zaunar da ni yana min wannan magana haka. Lallai damuwarsa ta kai inda ta kai masa ɗin, sai in yake ganin ban isa ba, ban kai ba kuma. Zara, yau idan Daddy ya ji wannan magana da wane idon zan kalle su? Yau ni ne na samar da ‘yar da ke bin mutanen littafi a rayuwarta? Kawu ba zai zarge ka ba yaya, ya san komai muƙaddari ne ga bawa. Don haka ka bar wannan tunanin. Shiru na ji ya yi kafin mu yi sallama ya kashe wayar. A hankali na kai kwance daga inda nake ina tunanin maganganunmu da yaya ta yanzu. Yau ni ce da matsayin da har yaya zai yi sharing ɗin matsalar shi da ni. Kewa kam na ji shi na rashin yaya a gida lokacin, sai na gane sabo yana da daɗi ashe, don abin da ya ta wahalar da ni kenan farkon zuwa na ƙasar da ba na ganin kowa na gida a tare da ni. Kaina da ya dame ni da ƙaiƙayi ya sa na shirya don kaina na tafi gurin gyaran kai, duk da ban son relaxer, sai da mai shagon ta shawarce ni da in saka saboda kaina yadda ya yi sosai a lokacin. Gyaran jiki aka yi min sosai a shagon, na biya na dawo gida da yamma sosai don ban fita gida da wuri ba. Na dawo a gajiye, sallah na gabatar, sai da na gama na ɗan saka wando da riga a jikina. Na sauko don neman abin da zan ci.
Na gama ina zaune a falo wayata ya ɗauki ƙara, Mamu ce a kan layi, na ɗauka da sallama yau ba laifi. Dan ta amsa min yadda ya dace, don kwana biyun da suka wuce ko na kira ta ba ta wani amsa min a daɗin rai. Sayyada, abin da nake faɗa miki kenan. Yanzu ga yaron nan ya turo da kuɗi a kai kakarki Makka. Kin ga kaɗan kenan daga cikin aikin haƙuri gun mace. Ribar shi yana fita ta inda mutum bai taɓa zato ba. Mamu, ban gane me kike faɗa ba. Na ce mata cikin zaƙuwa, eh, jiya mijinki ya turo min abokin shi ta hanyar ba shi lambar wayata. Ya min bayanin duk yadda Umar ɗin ke son abin ya kasance ba tare da kowa ya sani a gidan nan ba. Mamu, ya biya mata? Da sauri ta ce shi kaɗai ne mai Mamu, kawuna ne ya biya mata? Da sauri ta ce shi kaɗai ne mai zahirin yin hakan? To wanda baki zato ba shi nake nufi, Umar mijinki shi ya biya mata. Mamu, kina nufin yaya Umar ya biya wa Manjo aikin hajji a banan nan? Ta ce ƙwarai kuwa Sayyada, abin da nake faɗa miki kenan ai. Wani ihun daɗi ne a lokacin. Mamu ta ce har yanzu kina nan da sakarcin nan naki ashe Sayyada? Mamu, daɗi ne ya min yawa. Ta ce bai faɗa miki ba kenan? Na ce baya ko ƙasar, ya tafi America wurin matar shi. Satin shi 2 a can. To kin dai ji abin arzikin da ya yi maki, sai ki mai godiya. Na ce cikin nuna jin daɗi na. Da jin wannan labarin Mamu, ba sai na bari ma ya dawo ba, zan kira shi in mai godiya. Da kin kyauta, don wannan ba ƙaramin alheri ba ne gare ki. Shi yasa nake faɗa miki shi zaman aure mai ƙarko ba komai ba ne ke kawo shi sai bari na bari na bari. Ka tsaya iya inda mutum ya aje ka, kada ki kai kanki ga harkar zaman shi da matar shi. Dan a tare kika same su, tunda ke ma kina samun iya gwargwadon kulawar ki gare shi. Na ce Mamu, na gode, ina ƙoƙarta yin abin da kike faɗa min a kullum. Kin kyauta, Ubangiji Allah ya muku albarka. Na ce amin cikin kunya. Bayan mun gama wayan ne tunani ya zo min, wai hakan dama shi ne so ko ƙaunar da nake ji ana faɗi? Dan dai na san babu ko ɗaya tsakanina da yaya. Dan shi da kanshi ya sha faɗa min auren mu aure ne da aka yi shi a bisa ƙaddara. Ko da ma zama irin hakan yakan iya rikiɗewa ya koma ƙauna. Na gwada kiran layin yaya a lokacin, sai dai layin baya shiga ake faɗa min, dole na yi haƙuri na daina neman shi har sai lokacin da ya kira ni kuma. Ina shirin kwanciya sai ga kira, sai dai alama ya nuna daga ƙasar China ake kira na lokacin. Na yi mamaki, na dai ɗauki wayar, muryar yaya Umar ne na ji yana faɗin ba dai har kin yi barci ba, dan dare bai yi sosai ba yanzu na sani. Ina dai shirin kwanciya kenan yanzu. Ya ce to ya kike? Na sauke ajiyar zuciya na ce lafiya ƙalau yaya, ya Queen da mamanta? Suna lafiya, na bar su tun satin da ya wuce, ina ƙasar China yanzu. Mamakin jin hakan ya sa na ce China kuma? Ya ce i, ba kin ce ba za ki tafi ba? Ba haka ba ne yaya, kai ma ka san yin hakan kamar izgili ne a gare ni. Ai ya isa ya ce min, ya isa ya ce min tare da faɗin idan ban yi hankali ba nan gaba sai ki ce za ki koya min komai akan addinina. Ni na isa in ce zan koyar da kai abin da ka riga da ka sani yaya? A yi haƙuri idan rashin zuwa na ya ɓata maka rai. Ɗan murmushi ya yi tare da faɗin kin wanke kanki, yanzu ki kwanta ki huta sosai. Ki kula da kanki. Na ce insha Allahu yaya, zan yi magana akan abin da yau Manjo na ji ya kashe wayar shi, wayar na bi da kallo. Na girgiza kaina tare da faɗin shi dai yaya bai mai da tafiya wani abu a rayuwar shi ba, yau ka ji yana nan, gobe ka ji yana can. Tunani na ya kai kan Mary, na ce har ya gama da iyalan shi kenan da ya ɓulla wa wani ƙasar wani zama har ya da su a ɗan kwanaki ɗaya. A ɗan kwanakin da ya tafi da har ya tafiya daga can. Ko ma dai menene ai sun fi kusa don sun saba da hakan ƙila. Tashi ne na kashe komai na falon na nufi ɗakina. Alwala na ɗauro na shafa'i da wuturi. Na daɗe a wurin zaune ina addu'a kafin in miƙe zuwa saman gadona. Washe gari bayan na idar da sallah na koma saman gado don sanyin yayi yawa, sai idan rana ya ɗan fito na yi ayyukan na gida. Barci mai daɗi ya ɗauke ni lokacin ina tsaka da barcina. Ƙarar bel ɗin gidan ya dame ni da ruri, don haka dan har ko'ina da ɗakuna aka yi wayarin ɗin shi. A firgice na farka inda nake kwance ina wani irin mummunan mafarki da Salma. Jin ƙarar ya fara firgitar da ni, duban lokaci na 6 da wani abu na safe. Lokacin ƙarar na ji yayi yawa, na daure na miƙe da sauri zuwa ƙasa, ban buɗe ba sai da na ɗan leƙa ɗan kafar ƙofar. Ya Umar na gani tsaye yana duban agogon hannun shi.
Wataƙila lokacin da na ɓata ban buɗe ba yake kallo. Sanye yake da wando da rigar jeans, sai hular da ya tare fuskar shi da shi, da alama sanyi ya dame shi a lokacin. Dan yadda yake takure kanshi a wajen da yake tsaye. Da sauri na buɗe ƙofar, mamaki ƙarara a fuskata. Yana jin na buɗe ƙofar ya murza hannayen shi guri ɗaya ya shafi fuskar shi, sai kuma ya ware hannayen nasa. A daidai lokacin da nake faɗin "Sannu da zuwa, yaya." Yadda ya ware hannayen nasa na san nufinsa, ala dole dai sai yaya ya koya min rashin kunya a gaban shi. Na ɗan rausaya kai na faɗa kamar yadda ya buƙata in mai, ya mayar da hannaye ya rufe da ni a tsakiya yana faɗin, "I'm home, dear." Ɗan sunar da kaina ne saman kafaɗar shi ina faɗin, "You are welcome, yaya," cikin jin kunyar shi. Ɗan ɗago ne yana ja min hanci kaɗan. Na ƙara sinne kaina saman ƙirjin shi. Can na ɗago na ce, "Yaya, mun fa yi waya da kai jiya, baka faɗa min kana tafe ba ai. Ina son in baki mamaki ne." Ya faɗa a lokacin da yake saki na ya juya wurin kwalayen da ya shigo da su. Ya fara sunkutar su yana ɗauka. Da sauri ce, "A'a yaya, ka bar ni zan kwashe. Kai da ka dawo yanzu." Ya ce, "No, it's my duty yin hakan, ko baki sani ba ne?" Duk da ya hana ni sai. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.